Da ake yin salatu tasbihi, kamar yadda muka yi bayani, yadda ake yin salatu tasbihi tun daga farko har ƙarshe, za mu yi bayani akan shi. To shi salatu tasbihi, kamar yadda muka faɗa, ana yin shi raka'a huɗu ne. Raka'a nawa? Raka'a huɗu, kamar yadda ake yin sallan azhar ko la'asar ko duk salloli da ake raka'a huɗu. To yanda za ka yi salatu tasbihi, farko idan ka zo ka tsaya ka kalla gabas kamar yadda kake yin kowane sallah. Idan ka yi kabbaran harama, bayan ka yi kabbara, to a kowane sallah ana karanta Fatiha ko? To idan karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, har zuwa ƙarshen Fatiha, zaka karanta sura a kowane sallah. To bayan ka karanta sura, me ya kamata ka yi a sallan azhar? Ba ruku'i ba? To shi a salatu tasbihi ba za ka yi ruku'i ba bayan ka gama karanta sura. Duk suran da ka gama kuma za ka yi karantawa, duk tsayinta, duk kuma gajeranta za ka yi karantawa. To sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nawa? Ɗaya kenan yanzu. Sai ka ƙara cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, biyu. An fahimta? To haka zaka ta maimaitawa har sai ka faɗa su 15. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar su 15. Idan kai su 15, sai ka tafi ruku'i. Idan ka tafi ruku'i kamar yadda ake a kowane sallah, bayan ka je ruku'i ka yi subhanallah, subhana rabbiyal azim, kai addu'an da ake a ruku'i, sai ka ƙara cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Shi kuma wannan so 10 ake yi. Kaga a tsayuwan farko kai so nawa? So 15. A ruku'i kai so nawa? So 10. To sai ka ɗago. Idan ka ɗago, sami Allahu liman hamida hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi, kai addu'an da kace, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, shi ma din so 10. An fahimta? Yanzu mun samu nawa kenan? 15 farko, ga 10, nawa? Mun ƙara samun 10 a tsaye, nawa? 35 ko? To yanzu kuma sai ka tafi me? Sai ka tafi sujjada. Idan mutum ya tafi sujjada, Allahu akbar, bayan mutum ya je sujjada, to zaka ce subhana rabbiyal azim a kowane sallah ko? To bayan ka karanta yanda kace a kowane sallah, a sujjadan ka kana sujjada kenan, to zaka ƙara cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. So na so 10. Yanzu idan ka haɗa, muna da nawa kenan? Muna da 45 kenan ko? To sai ka ɗago daga sujjada. Bayan ka ɗago daga sujjada, Allahu akbar, kaga nan zaman da ke tsakanin sujjada biyu, rabbi gfirli, rabbi gfirli. Bayan ka gama addu'an da kake yi, sai ka ƙara cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 10 shi ma din. An fahimta? Nawa muke da shi yanzu? 55 ko? To sai ka koma sujjada. Idan ka koma sujjada, Allahu akbar, kai subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, kai addu'an da kake a sujjada, sai ka ƙara yin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. So nawa? So 10. Yanzu muna da nawa? Muna da 65 ko? To a kowane sallah idan ka ɗago daga sujjada na biyu, me za ka yi? Ba miƙewa za ka yi ba? To ba za ka miƙe ba a wannan, sai ka zauna. Ana kiran wannan zaman jalsatul istiraha. To sai ka zauna a wannan zaman. Idan ka zauna, shi kuma dama ba a yin kowane addu'a a jalsatul istiraha. To in ka zauna sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. So nawa? So 10. Kaga in ka haɗa kana da nawa? 75. To haka zaka maimaita a kowane raka'a sai ka yi so 75. Yanda kai a wannan exactly haka zaka yi a raka'a na biyu, haka zaka yi a raka'a na uku, haka zaka yi a raka'a na huɗu. To tambayan da mutane da yawa suke shine, to idan ka zo tahiya fa, zaka yi tahiya ko ba za ka yi tahiya ba? Zaka yi tahiyanka na farko. In kai tahiyanka, kai duk addu'an da zaka yi wanda ake a sallah, sai ka ƙara yin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 10 a tahiya na farko. Tahiyan da zaka yi na ƙarshe ma, wanda daga shi sai sallama, shi ma zaka yi tahiyanka. Idan kai tahiyanka, kai addu'anka, sai ka ƙara yin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 10. To kowane raka ana yi so 75. To wani lokaci ake yin salatu tasbihi? Salatu tasbihi ana yi a kowane lokaci, amma malamai sun ce ana so ka guje ma yin ta a lokaci biyu. Na farko, ba a so ka rinka yi a bayan sallan asubahi, saboda ba a san a rinka yin nafila a bayan sallan asubahi. Ba a so ka yi a tsakanin sallan asubahi da azhar. Sannan kuma ba a so ka rinka yi bayan sallar la'asar, shi ma din ba a san a rinka yin nafila. Duk da malamai, wasu malaman suna ganin cewa salatu tasbihi kowane lokaci zaka iya yin, saboda shi baya daga cikin sauran nafiloli da ake koda yaushe. Amma dai abin da ya fi inganci a gurin malamai shine ana so ka kauce mai yi a lokacin da aka hana yin sallar nafila. An fahimta ko? To wani lokaci ne ya fi dacewa kai salatu tasbihi? Babu lokacin da ya fi dacewa ka yi kai a roki Allah kuma Allah ya amsa, ko kuma ka yi nafila Allah ya fi so, kamar cikin dare, tsakiyan dare ko ƙarshen dare. Idan ba za ka iya ba, kai a farkon dare. Amma kowane lokaci za ka iya yi, amma idan ka yi da daddare ka ƙara samun Ƙara samun chance da Allah zai amsa ma addu'anka. Saboda haka wannan shine a taƙaice akan kuma akan salatu tasbihi. Allah madaukakin sarki ya samu dace.